An ci gaba da wasar FA Cup ta Ingila da aka buga cikin ƙarshen mako. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta yi waje da Arsenal a bugun fenariti da ci 5-3 bayan sun yi kunnen doki wato 1-1. Haka kuma Chelsea da Manchester City da Tottenham da Liverpool su ma sun yi nasara a wasannin FA Cup zagaye na huɗu da suka buga. A wasan ƙarshe na Spanish Super Cup, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid da ƙwallo 5-2 a gaban magoya bayanta da ke filin wasa na Sarki Abdallah da ke birnin Jeddah ta ƙasar Saudiyya. Madrid ce ta fara zura ma Barcelona ƙwallo a ragarta cikin mintuna 5 da fara wasan ta hannun ɗan wasanta mai suna Kylian Mbappe. Daga baya sai matashin nan mai tashe mai shekaru 17 Yamal Lamine ya ɓarke ma Barca. Daga nan kuma suka ƙara zura ƙwallaye huɗu a ragar Madrid kafin daga bisani Madrid ta ƙara ɗaya, wanda ya sa aka tashi wasan Barcelona na da 5, Madrid na da 2. Wannan shine karo na 15 da Barcelona ke ɗaukar wannan kofin na Spanish Super Cup. Za a ci gaba da buga wasan Premier Ingila a wasa na 21, inda ƙungiyoyi kamar haka za su haɗu da juna: Brentford za su haɗu da Man City, Chelsea ta haɗu da Bournemouth, Arsenal ta haɗu da Tottenham, Man United ta haɗu da Southampton, Nottingham Forest ta haɗu da Liverpool. Iliya Sallau, labarun NTA.